Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na Hausa, naku Yakubu Muhammad Harun. A baya mun yi darasi na 7 a ƙarƙashin wannan batu na alamomin daidaita rubutu. Yau za mu yi dubi ga na 8 ɗin. Wanda za mu yi dubi a kai ita ce alamar tambaya. Ita wannan alama ta tambaya wata shaida ce da akan saka a ƙarshen jimlar da take nuni ga tambaya. Kenan a duk inda mutum ya ci karo da wata jimla, sannan wannan jimlar ta zo ɗauke da alamar tambaya a ƙarshe, akwai wani abu kuma da ke daɗa tabbatar da cewa wannan jimla da aka rubuta ta tambaya ce. Wannan abun kuwa su ne waɗansu kalmomi ko kuma haruffa da ke ishara ga tambaya. Waɗannan haruffan su ne kamar haka: kamar a ce wa ko wane ne, yaushe ko yaushe ne, ina ko a ina ne, su wa ko su wane ne, ko kuma su wace ce da makamantansu. Tabbas da zarar mutum ya ci karo da waɗannan abubuwa guda biyu da na bayyana, waɗannan haruffa na tambayau ɗin da kuma alamar tambaya a ƙarshe, to wannan na daɗa tabbatar da cewa wannan jimlar ta tambaya ce. Idan mutum ya zo karanta jimlar tambaya, za a ga cewa sautin muryarsa ta sauya ta yadda za ta dace da nau'i na tambaya a cikin jimla. Misali, idan na rubuta wane ne ya shigo aji? Wane ne da na sa ɓirɓishi ne ko kuma harafi ne ko haruffa ne na tambaya. To a ƙarshe ba aya zan sa ba, alamar tambaya ce a ƙarshe. An samu abu biyu kenan, an sami harafin tambaya, sannan kuma an sami alamar tambaya a ƙarshe. To abu na uku da za a lura, ta yaya na karanta wannan jimlar, wato wane irin salon murya na yi amfani da ita? Za ku ga cewa na ce wane ne ya shigo aji? Wane ne ya shigo aji? Kun ga a nan an samu dukkan waɗannan abubuwa guda uku: an sami harafin tambaya, an sami alamar tambaya, sannan an samu damar sauya murya ta yadda za ta dace da tsari na tambaya a cikin jimla. To misali, sai aka rubuta wata jimla ba a sa alamar tambaya a ƙarshe ba, sai aka sa aya, amma shi wanda ya yi wannan rubutun yana nufin tambaya ce a hakan. Ta yaya wannan abun zai yiwu? To mawuyaci ne wanda bai ga wata alamar tambaya a ƙarshe ba kuma babu harafin tambaya ya iya gane cewa wannan tambaya ce, illa shi marubuci ko wanda ya rubuta hakan kaɗai ya san cewa tambaya yake nufi. Misali, sai wani ya zo ya rubuta cewa Binta ta yi aure, sai ya sa alamar aya a ƙarshe. Wannan ba tambaya ba ce, amma har in yana so ita wannan jimlar ƙarfi da yaji ta zama tambaya, sai dai ya ce Binta ta yi aure? To idan har in ya sauya muryarsa ta koma haka, to dole ne a sa alamar tambaya a ƙarshe. A taƙaice kawai abin da nake nufi a nan shi ne, alamar tambaya da harafin tambaya da kuma nau'in sautin da ke alamta tambaya suna da matuƙar muhimmanci a yayin karanta jimla tambayau, wato jimlar da ke ishara ga tambaya. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.